Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 9. Kamar wutar daji, haka zancen gagarumin rashin lafiyar da Inaya ta dawo da shi ya fantsama a ƙauyen Fako cikin ƙanƙanin lokaci. Suna tsaye a ƙofar gida bayan watsewar maza masu jajantawa, yana yi wa mahaifinsa da 'yan uwansa biyu ƙarin bayanin ciwon Inaye. Ba zai iya ƙididdige yawan matan da suka shiga cikin gidan ba don duba jikin Inaye. Kun san ƙauye da kara da mai da al'amarin wani nasu, balle kuma Inaya da ta kasance mace mai mutane, kowa nata ne. Daɗin daɗa kuma mace ce da hannuwanta yake a buɗe, sam abin hannunta bai rufe mata ido ba. Hatta kishiyoyinta biyu in dai batu na adalci da gaskiya za su faɗa, ba ƙaramin daɗin zama da ita suke ji ba. Da gangan ba za a zage ta ba, sai dai son zuciya ko zalunci da ba a raba zukatanmu na 'ya'yan adam da shi. Duk nisan da gidajen yayin shi suke da shi, cikin ƙanƙanin lokaci har labarin yadda ya dawo da mahaifiyarsu ya iske su a gidajensu. Ko kafin ya saɓule wa tambayoyin mahaifinsu ya shiga cikin gidan, har yayin nashi sun iso. Shi kanshi idanun shi duk sun faɗa ciki saboda fargaba, gajiya da tashin hankali. Idan ya kalli direban shi sai ya je ya bashi tausayi, saboda yau ko arzikin ruwa da farar da take tarbar shi da shi bai samu ba. Da kyar ya kwaci kanshi a hannun mahaifin shi da ƴan uwan Inaye da suke tuhumar shi yadda aka haihu a ragaya, ya shige cikin gidan. Lokacin ƙarfe 5:10 na yamma. Ganin yadda yayin shi suka tasa Inaye da aka yi mata wanka tana kwance akan da duma a gaba suna ta sharɓar kuka. Ita kuma Zulaika tana gefe cikin nata kukan tana ba su labarin mafarin ciwon Inaye, ya sa idanunsa rufewa. Bai san lokacin da ya nufe ta gadan-gadan zai rufe ta da duka ba, yana sarfa mata zagi. A guje kuma a tsorace Zulaika ta daka tsalle ta rukunkume antarakiya, sannan ta kwalla ihu tana kara ɗan a cece ta zai kashe ta. Hafizu, me zan gani haka? Ta jefa mashi tambaya tana bin shi da wani irin kallo mai nuna tozarci ƙarara. Kafin ya amsa ta ci gaba da cewa, me taimaka da zaka dake ta? Kawai daga tana faɗin yadda aka yi mahaifiyarmu ta kamu da wannan gagarumin ciwo, shine zaka doke ta don zalunci da son zuciya? Ashe dama ƙarya kake faɗa mana cikin kwanakin nan idan muka kira muna tambaya kai a jikin Inaya. To me kake nufi? Iye? Na ce me kake nufi Hafizu? Ko so kai sai ta mutu sannan ka sanar mana da kul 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 Rakiya a kul, kar in sake jin wannan mummunan magana ta fito daga bakinki. Mahaifinsa da shigarsa kenan cikin ɗakin ya tare da ita tana wannan faɗan ya katse ta da tsawatarwa. Guri ya nema kan kujera ya zauna, idanun shi akan Inaye. Har yanzu gani yake kamar idanunsa ne ke masa gizo. Ya kasa gasgata wai Inaye ce ta yi irin wannan rama da tsofewa a cikin kwanaki 8 kacal da barinta garin Fako. In banda yana da tabbacin duk lalacewar zamani, babu ta yadda za a haɗa baki da ɗa a cutar da uwa mafi soyuwa a zuciyarsa. Da tabbas sai ya ce da haɗin bakin Hafiz aka ƙara kwararraba jikin Inaye sanadiyyar magunguna da allurai. Amma kuma da ya tuna komai yana faruwa ne da ikon mahaliccin mai da ƙasai, sannan wasu cututtuka ba sa tashi a jikin mutum sai an sha wasu magunguna. Kuma haka kawai idan Allah ya tashi gwada ikonsa, ba cikin kwanaki 4 ba, a cikin yini ɗaya ma yana iya jarabta bawarsa da cutar da ta ninka wannan. Sai ya saurin kore zargin magungunan da alluran da Binta take ba Inaye, har ma ya istighfari. Kawar da idanunsa ya daga kan Inaye, ganin yadda tun shigarsa cikin ɗakin ƙananan hawaye take tsatsafowa a kurmin idanunta, ta kasa cewa komai, ko tunanin me take yi a zuciyarta, sanin gaiba sai Allah. Umarnin zama yayi wa Hafiz ɗin da tun maganganun da yayar Sarakiya ta caccaka masa, yake tsaye kamar mutum mutumi. Kallo ɗaya za a yi mishi a hango gagarumin ɓacin rai da tashin hankali a tare da shi. Hafizu, nemi guri ka zauna, ya sake umartar shi a karo na biyu cikin ɗaga murya. Ganin umarnin farko da ya mishi hankalin Hafiz ɗin yayi nisa cikin tunani har bai san yana mishi magana ba. Daga inda yake tsaye, kawai ya sulale zuwa ƙasa, ya zauna ba tare da damuwa da inda ya zauna ko kuma yanayin gurin da yake zaune ba. Nasiha mai ratsa jiki sosai mahaifin nasu ya musu. Ƙararrai nusa da su muhimmancin yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Cuta, mutuwa, rayuwa, abubuwa ne da babu wani bawa da ya isa ya saka wani bawa sanadiyar magani ko wata allura, face sai da yarjewa Ubangiji. Don haka daga yanzu, kar in ƙara jin ɗaya daga cikin ku ta ce sanadin magani da allura da matar Hafiz ta yi wa Rahina, wato asalin sunan Innaye, shi ne ya sa ciwo ya tasar mata haka. Ina fatan kun fahimce ni. Ya ƙarasa magana da ɗaga murya. Eh, mun ji baffa, za mu kiyaye in Allah ya yarda. Gaba ɗaya yin suka haɗa baki gurin faɗin haka.
Ke Zulai, ya kira Auta da tsawa-tsawa. A tsorace ta amsa tana sake makure jikinta a jikin yayar Rakiya. Daga yanzu kar in sake jin kin ba wani ko wata labarin magani da alluran da aka yi marahina. Kina ji na ko? Ka yi haƙuri baffa, ba zan sake ba. Ta amsa a tsorace, bakinta na rawa. Sannan ku kuma ko da wasa kar ku kuskura ku ce za ku bari wani saɓani ya gifta a tsakaninku da ɗan uwanku. Saboda ɗan wannan abin da ya faru. Idan za ku yi malamarin duba da idanun basira, tsoro da fargaba irin tashin hankalin da za mu shiga idan muka ji labarin halin da take ciki, shi yasa yake ɓoye mana komai. Wannan dalili kaɗai ya isa ya sa mai masa uzuri. Kai Hafiza, a matsayinka na ƙarami ka ba yayyinka haƙuri. Cikin ƙanƙan da kai da nuna nadama a fili ya ba su haƙuri kamar yadda Baffa ya umarce shi. Tare da alƙawarin abu makamancin wannan ba zai sake faruwa ba, ya tafka wannan kuskuren na ɓoye musu abu. Cike da ƙauna suka karɓi tubarsa. Yaya Rakiya da ta jefa mishi munanan kalamai ita ma ta ba shi haƙuri. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fahimci junansu. Bayan mahaifinsu ya ƙara jan hankalinsa akan kada su kuskura ko da wasa su bari wannan abu da ya faru ya sa su canza abin ta fuska a matsayinta na matar ƙaninsu. Na tabbatar irin ƙaunar da yarinyar nan take yi wa Hafiz ba za ta taɓa bari ta iya cutar da mahaifiyarsa da gangan ba. Kar ku bari sheɗan la'ananne ya galaba akan zukatanku, kun ji ko? To Baffa, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Kiran sallah magariba ya sa Baffa da Hafiz ficewa daga ɗakin. Su ma matan suka fita waje don yin alaula. Kamar ‘yar ƙaramar yarinya haka aka tasa Innaya da tarairaya da kulawa ta kowane ɓangare. Ba daga ɓangaren yaranta da mijinta ba, ba daga ɓangaren kishiyoyi ba, danginta da abokan arziki. Haka aka tara mata kwanonin abinci fiye da 10 a gabanta. Amma saboda yanayin bakinta da babu daɗi, da kyar ta iya tsakurar tuwon dawa miyar gatsika da aka aiko da shi daga gidan ƙaninta Iro. A ƙarshe dai shayi aka haɗa mata mai kauri, shi ma kaɗan ta sha ta ce ta ƙoshi. Farin cikin tsinta kanta a cikin iyalanta kaɗai ya taka muhimmiyar rawa gurin dasashe rashin ƙarfin jikin da take ji. Duk da bata furta ba, amma sosai yanayin fuska take ƙoƙarin nunawa har Auta ta fahimci haka. Innaye, ko dai gobe da safe mu biyaye mu sake koma Abuja ne? Auta ta tambaye ta cikin tsokana, ganin yadda akai-akai take bin yayan nata da kallo tana ƙoƙarin sakin murmushi. A yanzu ma murmushin ta ƙara yi, bata ce komai ba sai da kuwa da ta ɗaga yatsunta ta yi wa Auta. Su kuma sauran yayin nata suka yi dariya. A daidai lokacin Hafiz ya sallama ya shiga ɗakin, hannunsa riƙe da jakar kayansu Innaye. A bayansa kuma direbansa ne ɗauke da katan ɗin ruwan gora guda uku. Bayan ya gaishe da mazauna cikin ɗakin, ya ƙara musu ya mai jiki. Bai ɓata lokaci ba ya fice daga ɗakin. Ta ci abinci kuwa? Tambayar da Hafiz ya fara yi kenan bayan ya zauna. Idanunsa na kan Inaya, shi ma yana karanta ci gaban da aka samu a lafiyar jikinta. Eh, ta ɗan ci, amma ka san bakin babu ɗanɗano, dole cin abincin kaɗan kaɗan ne. Yaya Balira ta amsa mishi. Haka ne, Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu kafin shigowa ta na duba kemis ɗin Habu, ban gan shi a ciki ba. Sai idan ya buɗe, sai in kira shi ya mata allura. Yanzu bari a fara bata magunguna. Magani kuma Hafiz, anya ba za a haƙura da magani da allura nan ba? Anti Ladidi da bata cika magana ba a cikinsu ta faɗi, idanunta a warwaje. Da alamu har lokacin bata manta da labarin da Zulaika ta ba su ba. Kallon ta yi, kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Yana kallon sa hannunsa riƙe da ledan maganin Inayi. Yana jin yadda kaso 50% na ɓacin ransa da ya sauka sanadiyar nasiha da mahaifinsa ya musu, yana ƙoƙarin dawowa sabo fil a zuciyarsa. Yaya Balira da ta kasance babba a cikinsu, ta gyara zama ta fara mishi ƙarin bayani cikin tausasan kalamai. Ka yi haƙuri Hafizu, ka kwantar da hankalinka, kar ka bari ranka ya ɓaci dalilin magana da Ladidi ta yi. Allah yana ganin zukatanmu, ba wai mun raina ƙoƙarinka ko na iyalinka ba ne. Amma abu ɗaya da nake so ka fahimta shine, ko da muke mutanen ƙauye, daidai gwargwado ka san baban Yasin, wato mijinta. A baya ya ɗauke ni mun yi zirga-zirga asibitoci da yawa na cikin Kaduna, saboda matsala haihuwa da na yi fama da ita. Ina yawan ganin idan magani yawa mara lafiya ƙarfi, canza mishi ake yi. Idan ko likita ya ƙi canza mara lafiya magungunan da suka mishi ƙarfi, shi mara lafiyan yana da ikon ya canza asibiti, don ya gana da wani likitan ko waraka shi a nan take. Mu kanmu haka muka yi ta yi, har dai daga bisani muka miƙa ma Allah al'amarin shi. Sai daga baya kuma waraka ta zo mana daga Allah. A lamarin ciwon Inaya ma shawarar da muka gama yankewa kenan. Kamar yadda na faɗa maka da farko, ba don mun raina ƙoƙarin Binta ba ne za mu ɗauki wannan matakin. A bayyane yake waɗannan magungunan sun yi wa Inaya ƙarfi. Don haka gobe da sassafe idan Baba Yasin zai fita da mota, Za mu tafi da Inna asibitin Dutse ko Barau Dikko a cikin Kaduna a sake duba ta a canza mata magunguna. Na fahimce ki yaya Balira, ba komai. Allah ya kai mu gobe da safen. Ki shirya da wuri sai mu wuce da ita asibitin. Ya faɗi a nutsa ba tare da fuskarsa ta nuna ɓacin rai ko kaɗan ba. Gaba ɗayansu sun ji daɗin yadda ya nuna sauƙin kai da fahimta cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya maka albarka Hafizu. Inaya ta faɗi cikin sanyin murya, da alamu ita kanta ta ji daɗin amincewar da ya a sauƙaƙe. Amin Innaye, Allah ya ƙara miki lafiya. Ya faɗa da bayyanannen farin ciki a fuskarsa. Sosai ya ji daɗin saka albarkar da ta yi masa. Ko ba kuma yanzu zuciyarsa ta ƙara gamsuwa Inaya bata kullace shi ba akan abin da ya faru. Dukkansu 'ya'yan Inaya mata sun so kwana a gurinta, amma mahaifinsu ya fatattake su zuwa gidajensu. Ca nake a can Abuja ma Zulai ce kaɗai take kwana da ita. Babu abin da ya faru, balle nan gida cike da mutane. Kwanan da za ku yi a gurinta ya isa ya sa ko ya hana Allah ikonsa ne? Da sauri duk suka girgiza kai fuskokinsa a dame, domin ba haka suka so ba, amma ba za su iya mishi musu ba saboda tarbiyyar da aka ɗora su a kai. Abin da suka sani ne, ko sun tafi gida hankulansu ba kwanciya zai yi ba. Zulaika ta faɗa musu ciwon Inaya cikin dare yake tashi ga dangadan. Ba fata suke ba, idan wani mummunan abu ya faru da ita bayan idanunsu ba. Kamar ya san tunanin da suke sai ya ƙara da cewa don haka ku kwantar da hankalinku. Babu abin da zai faru sai alkhairi in Allah ya yarda. Ku tashi yanzu ku koma gidajenku. Gobe idan Allah ya kai mu da safe kafin tafiya asibitin, sai ku sake neman izinin mazajenku ku zo ku duba ta. Allah tashe mu lafiya. Amin baffa. Haka suka fice daga gidan jiki a sanye bayan sun yi wa Inaya da abokan zamanta sallama. A hanyar raka su zuwa ƙofar gida da Zulaika ta yi ne suka sake jaddada mata lalle komai dare idan ciwon Inaya ya tashi ta kira wayoyinsu ta sanar da su. Kamar yadda Inaya ta saba kwana cikin matsanancin zazzaɓi da ƙwanƙwasar ƙashi a kowane lokaci. Yau ma duk da bata sha magungunan da daddare ba, haka ta kwana cikin azabar ciwo. Kamar ma ya fi na kullum a ganin Zulaika. Baffa da yake turakarsa yana ta safa da Marwa yana duba halin da take ciki. Sauran abokan zamanta ma ba a barsu a baya ba, gurin zirga-zirga da duba halin da take ciki. To abu ne da babu yadda suka iya, sai abin da Allah ya yi. Addu'o'i suka yi mata sosai kafin suka koma ɗakunansu. Baffa da nauyinta yake kansa a ƙarshe dole ya bar turakarsa ya koma ɗakin Inaya. Tsawon mintuna 12 ya ɗauka yana zaune kusa da ita, yana tofa mata da'a-da'a da ta zo bakinsa. Hankalin shi a tashe. Duk da faɗin Malam Bahaushe da yake cewa idan ciwo ya ji dare ya fi tashi. A iya tsawon rayuwar shi da ya da Rahina, bai taɓa ganin ta yi ciwo makamancin wannan ba. Irin yadda take jan numfarfashi a walce tana saukewa, ga ƙurmusu da take yi kamar mai naƙuda, shi ne abin da yake ƙara ɗaga mishi hankali. Ita kuwa Zulaika tana rakuɓa a gefe tana ta hawaye kamar da yadda ta saba. Hannunta riƙe da jiƙaƙƙen tawul wanda take goge Inayan jiki da shi da rage mata zazzafan zazzaɓin da yake jikinta. Daga bisani Baffa ya ɗauro cikakke alaula ya shimfiɗa dadduma a tsakar ɗakin ya fara jero na fulfuli yana nema mata sauƙi da rangwame gurin mahaliccin mai sammai da ƙasai. Kamar aikin asiri sai gab da asuba zazzaɓin ya sauka, nan nauyin bacci ya ɗauke ta kamar dai kowane lokaci. Ko da Hafiz ya shiga cikin gidan duba jikinta bayan sun fito daga masallaci, irin labarin da mahaifin shi ya bashi na tashin ciwon bai ji daɗinsa ba ko kaɗan. Ya zaci sauƙin da ya gani a yammacin jiya zai ɗore. Kuma rashin shan maganin dare da bata yi ba, shi ya ƙara sa shi ya sakankance ya bacci hankali kwance. Tun da ai an ce magungunan da take sha ne ke tayar mata da ciwon. To tun da bata sha ba menene dalilin tashin ciwon a wannan dare? Haka ya ta sake-sake a zuciyarsa da tilin tambayoyin da ba shi da amsar su. Ko bayan ficewar Baffa zuwa Turakashi don ya kimtsa zuwa asibitin, shi sai ya kasa fita. A falon ina ya zauna ya zuba tagumi da hannu bibbiyu, kwakwalwarsa a cunkushe, ya ma rasa wani irin tunani ya kamata yi. A haka yaya Balira ta yi sallama a ƙofar ɗakin, ta shiga ciki ta same shi zaune cikin damuwa da fuskarsa ta kasa ɓoyewa. Kirjinta ya buga daram, da sauri ta saki jaka kayan da ke hannunta a ƙasa, ta ƙarasa gurin shi hankalinta a tashe. Hafizu, me yake faruwa? Ina Innaye? Bata jira ya amsa mata ba ta nufi cikin ɗakin da sauri. Ganin Innayen tana bacci ga Zulaika zaune akan da duma tana gyangyaɗi, ya sa ta sauke na nauyi ajiyar zuciya. Ta zauna a hankali a gefen gadon tana ƙara kallon Innaye idan tabbatar da baccin take yi ko kuwa. Bata daɗe da zuwa ba, Anti Rakiya da Anti Ladidi suka isa gidan. Doye da suka so su yi sammakon tafiya asibiti bai yiwu ba, saboda dole suka jira Innayen ta tashi bacci don kanta. Haka ta rairaye ta zuwa banɗaki aka yi mata wanka, suka shirya ta a nutse. Ta yi sallah a zaune, suka ba ta abin kari ta karya sama-sama.
Kafin suka ɗauki hanyar tafiya zuwa asibiti. ‘Ya'yan gaba ɗaya suka so tafiya asibiti, a dole suka haƙura saboda Baffa ya hana. Daga Anti Balira sai Hafiz, sai Baffa da Innayi da direban da ke tuƙa mota suka tafi. Kasancewar safiya ce babu gosulo a hanya, kuma ba su haɗu da sharin ƙarfi irin na jiya ba. Nan da nan suka isa asibitin Barau Dikko cikin garin Katsina. Da yake tafi suke da gogaggen ɗan boko Hafiz, sai ba su sha wata wahala ba. Shi ya shige musu gaba gurin yin komai. Layi na zuwa kansa aka shigar da fayil ɗinsu, suka samu ganawa da babban likitan da yake aiki a lokacin. Bayan takaitaccen binciken da likitan ya akan Inayi da kuma yanayin galabaita da jikinta yi, nan take ya rubuta za a ba su gado, sannan ya rubuta takardar gwaje-gwaje kala-kala ya damƙa a Hafiz. Ɗaki na musamman Hafiz ya buƙaci a kwantar da su, kafin ya tafi ɓangaren biyan kuɗin da aka buƙata na gwaje-gwaje wanda za a yi mata. Da yake ya saka wa ransa son sanin takamaiman abin da yake haddasa Inayi waɗannan cututtuka na cikin dare. Shi yasa ko bayan gama ɗiban jininta don gwaji, aka ɗaura mata ƙarin ruwa, bai bar asibitin ba sai da ya tsaya jiran fitowar sakamako. Wasu sakamakon sun fito a ranar, wasu kuma an tabbatar mishi sakamakon sai washe gari za su fito. Sannan wani gwajin sai washe gari da safe za a yi mata. Nan take direban ya tuƙa su zuwa cikin gari, bayan ya dubo hotel mai kyau da tsada a wayarsa. Suna isa ya kama musu ɗakuna. Shi, mahaifinsa, direba. Kayayyakin da za su buƙata na kwana 1 zuwa 2 ya shiga babban shagon da ke cikin hotel ɗin, ya siyo musu, sannan ya koma ciki. Lafiyayyen abinci mai rai da lafiya ya musu oda, suka ci, sannan kowa cikin su ya wanka ya canza kaya. Duk yadda yake jin gajiya da jikin shi bai zauna ba. Ɗakin da Baffa yake ya shiga, ya ga har yayi bacci. A hankali ya ja mishi ƙofar ya nufi ɗakin da ya kama mu direbansa. Ko da ya shiga sai ya tarar da shi ya gama cin abinci, yana kishingiɗa akan kujera yana sakacen haƙori. Ganin shi yasa direban miƙewa tsaye da sauri bayan ya amsa sallamarsa. Oga, barka da yamma. Allah ya ƙara arziki ya ba tsohuwa lafiya. Za mu fita ne? Ya ƙarasa tambayar a ladabce. Ya sani idan za su sake kwana su yini suna yawo a mota da Malam Musa, ko a fuska ba zai taɓa nuna mishi ya gaji ba. Amma adalci shine ko da mutum yana maka hidimar da kake biyansa, yadda kake jin gajiya a jikinka, shi ma yana ji. Rai dangin goro ne. Haka kawai lokaci bayan lokaci yana da kyau ka riƙa nuna masu hidimta maka shi ma fa ɗan adam ne, mai ‘yanci. Da wannan dalilin ya sa ya ɗan saki takaitaccen murmushi ya ce amin. A'a Malam Musa, shigowa kawai na maka ban gajiya. Fita zan yi yanzu amma ba tare da kai ba. Baffa yana ɗakinsa yana bacci. Kai ma ya kamata ka huta. Sai na dawo. Cikin fara'a yi masa adawa lafiya da addu'a Allah ya tsare, sannan ya miƙa mishi makullin mota. Ya karɓa ya fice daga ɗakin, shi kuma ya ci gaba da kishingiɗarsa. A zuciya sai yake jinjina kirki da karamci irin na ubangidansa. Ko da ya koma ɗakinsa, wayarsa ya ɗauka ya kira lamba Anti Balira, ta faɗa mishi duk abubuwan da suke buƙata. Bai ɓata lokaci ba ya fice daga ɗakin, ya shiga kasuwa ya lodo musu siyayya a wadace, har ma da abin da bata ce suna buƙata ba. Aka loda mishi a bayan mota ya nufi asibitin. Da yake ɗakin da aka kwantar da su kwanciyar mutum biyu ne, shi yasa ba su rasa inda za su zuba kayayyakin da ya siyo musu ba, kamar bai san zafin kuɗi ba. Allah ya maka albarka Hafizu, in Allah ya yarda ba za ka taɓe ba. Minti ɗaya biyu kalaman da ke fita daga bakin Anti Balira kenan. Fuskar ta yalwace da farin cikin yadda bai taɓa nuna gajiya wajen ɗawainiya da su ba ko mahaifiyarsu. Da fara'a a fuskarsa ya amsa addu'ar tata. Gefen ɗaya gadon da babu mara lafiya a kai ya zauna, yana kallon Innayi wacce tunda aka ɗaura mata ƙarin ruwa da allurai da aka zuba a cikin ruwan, bacci take cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Bai daɗe sosai ba saboda magariba da ta kawo jiki, ya yi wa Anti Balira sallama ya fice daga ɗakin. Yana hanya kiran Binta a karo na uku ya shigo mishi, amma bai samu sararin ɗauka ba, sai da ya isa ɗakin da ya kama sannan ya bi bayan kiran nata. Ringin ɗin farko a na biyu ta ɗaga wayar, ba tare da jan aji ba kamar yadda ta saba. My dear, ta kira sunan da take yawan faɗa masa da wata irin raunaniyar murya. Laifin me na maka? Ta sake tambayarsa, don kafin ya amsa da murya da ke bayyana da matsananciyar damuwa. In ji Malam Bahaushe ya ce mai kaza a aljihu baya jimirin as. A tsammanin taliƙin da ta fara yi ne ya ɓalle, shi yasa tun da ya tafi jiya da yau ko wayarta ba kasafai yake ɗauka ba. Idan ta ci sa'a ya ɗauka kuma, ko ya biyo bayan kiran da ta yi mishi kamar yanzu, san baya bata wata nutsuwa yadda ya kamata. Tsoron ko asirinta ne ya fara tonuwa har yake kullace da ita, ya sa kawai ta sakar mishi kuka a raunane. Irin kukan na mai bayyana tana cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali.
Shi yasa fa ake cewa ko rabon faɗa aka zo yi komai da magana, wanda ya fi saurin kuka shine mara gaskiya. Asirin naki ko zai toni Bintu. Ai maganin kar a ƙara to kar a fara. Komi nisan dare kuma gari zai waye. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.